Wannan bidiyo za mu koyi example 2 na scalar multiplication. A bidiyo da ya gabata mun koyi in aka baka 2a ya za ka yi ka nemo sa, haka 3b, haka makamantansu. To idan aka baka su a haɗe kamar nan 2a minus 3b plus c, shin yaya ne za ka yi multiplication ɗin? Shine za mu koya. A matakin farko da mai kallo zai yi shine za ka kwafi tambaya ɗinka, sai ka ce 2a minus 3b plus c is equals to, to yanzu za ka ɗauko ga 2 ɗinka, sai ka buɗe matrix ɗinka, sai ka nemo matrix A ina yake, sai ka kwafo matrix A ɗinka ina yake, gashi nan shine wannan 1 4, muna da 2 3. Ka gama da matrix A, sai matrix B is a minus 3, shi kuma 3 muna da 0 minus b ɗin minus 3b, ga 3 ɗinmu, muna kuma matrix B ɗinmu ya masa kashi, muna da 0 minus 3, sannan kuma muna da 5 1. Guri ɗin ya cika, zan yi minus matrix C ɗina nan, sai mu ci gaba. Sai mu ce minus, sai mu buɗe bracket ɗinmu na matrix C ɗinmu kenan wanda za mu yi a nan, inda gurin ba zai ɗauka ba, sai mu yi C ɗinmu a can. Ga matrix C ɗinmu, mu kwafo shi, sai mu saka shi a guri ɗin, sai mu ce 1 2 6 minus 1. A bayan mun yi haka, yanzu za mu buɗe wannan matrix ɗin, sai mu ce matrix na farko muna da 2 times 1, sai mu buɗe, sai mu ce 2 times 1 is 2, sai mu rubuta 2 ɗinmu, mun gama da wannan. 2 times 4 muna da 8, sai mu saka 8 ɗinmu, sai mu zo mu mun gama da na sama, saura ƙasa. 2 times 2, 2 times 2 muna da 4, sai mu saka 4 ɗinmu, mun gama da wannan. Sai wannan 2 times 3 shi ma muna da 6, sai mu saka. Yanzu mun gama da matrix na farko, ba mu je na biyu. Za mu saka minus ɗinmu, sai mu buɗe bracket ɗinmu. Mai kallo, mun sani mukan buɗe bracket, minus yakan shiga buɗe bracket, amma a irin wannan scalar multiplication minus ɗin ba zai buɗe bracket ɗin ba, da iya 3 ɗin za mu buɗe bracket ɗinmu. Da ma'ana 3 ɗin ne ko zai shiga cikin bracket ɗin ba tare da minus ɗin ba. Sai mu ce 3 times 0, da wani number times 0 mun san cewa 0 ne, sai mu ce 0, so minus, sorry, minus ba zai shiga ba, na ba da bayanin wannan. Sai mu ce 3 times minus 3 muna da minus 9. Sai mu ce 3 times 5 muna da 15. Sai mu ce 3 times 1 muna da 3. Mun yi 2a minus 3b, ga 2a ɗinmu, ga 2a ɗinmu nan, ga 3b ɗinmu, ga kuma c ɗinmu. Nan gurin plus c ne, na saka minus. Ga plus c ɗinmu nan, mun gama da wannan. Sai nan muna da 2a ɗinmu gashi nan, minus 3b ɗinmu, ga plus c ɗinmu. Yanzu mun buɗe wannan bracket ɗin, ma'ana 2 ɗinmu ya shiga cikin multiplication, mun samu wannan. 3 ɗinmu ya shiga nan, mun samu wannan. Amma c ɗinmu shi kuma babu wani number da aka ba multiply da shi, sai mu sauke lambobin a yadda suke, mu ce muna da 1 2 6 minus 1, 9 6 minus 1. Ba mun yi haka, sai abin da zai biyo baya. In muka ga dama za mu iya gurin plus ne, kamar yadda na gyara nan aka yake a tambayar mu, plus ne, sai mu gyara shi. Sai equals to, za mu iya buɗe bracket ɗinmu gaba ɗaya mu yi operation ɗinmu a tare, sai mu ce first row, first row, first row, first column, first row, first column, first row, first column. Mu ce 2 minus 0 plus 1, mun gama da shi. Sai mu ce 8 minus minus 9 plus 2, haka za mu yi shi. Wayannan mu yi su daban, sai mu ba da gap. Waɗannan su ma mu yi su, zai fi mana sauƙi. Sai mu ce to muna da 2 minus 0, wannan da wannan kenan. To akwai plus 1 ma, sai mu ce to plus 1. Mun yi wannan da wannan da wannan a guri ɗaya, to sai mu ba da gap, za mu je mu element na biyu. Sai mu ba da gap, sai mu ce to 8 minus open bracket minus 9. Me yasa?
Muka ce ba mu haɗa minus a jikin minus da juna, sai mun saka bracket, sai mu raba su da junansu. Mun yi minus minus 9, mun saka shi. Saura sai mu ce to ga nan 2, mun ɗauki wannan da wannan da kuma wancan, shi kuma nan plus ne, sai ya tafi da 2 ɗin, sai mu ce plus 2. Ba mun yi haka, yanzu mun gama da duk element ɗinmu da suke sama, mun gama da su. Sai mu da element ɗinmu da suke ƙasa, sai mu ce 4 minus 15, 4 minus 15, wannan minus wannan, saura mana wannan, shi kuma plus ne, sai mu ce to plus 6, wannan minus wannan plus wannan, ma'ana na farko, na farko, na farko mun haɗa su. Sai mu je na biyu, na biyu, na biyu, kuma mu kai su gefe. Kar mai kallo ya manta akwai gap a tsakani, za ka bar gap. Sai mu ce to muna da 6, wannan kenan, sai mu ce 6 minus, muna da 3, sai mu saka 3 ɗinmu nan, kuma muna da plus, to nan minus 1 ne. Muka ce ba za ka yi haka ba, za ka saka bracket ka riga plus to minus ɗinka. Sai mu saka bracket, mun raba su. To ba mun yi haka, abinda zai biyo baya shine sai mu yi evaluating kowanne. Sai mu ce equals to 2 minus 0, mun san 2 ne, to 2 minus 0 2, plus 1 muna da 3, sai mu saka 3 ɗin. Yanzu mun gama da nan gaba ɗaya, sai nan za mu je mu, to akwai gap, za mu ba da gap. Sai mu ce to muka ce mun ga minus da minus, muka ce plus ne, to sai mu ce 8 plus 9 muna da 17, 17 plus 2 muna da 19, ko kuma ka ce 2 plus 8 muna da 10, plus 9 muna da 19. Sai mu zo mu ga 19. Yanzu mun gama da gidanmu na sama gaba ɗaya, za mu je gidanmu na ƙasa. In za mu yi na ƙasa, sai mu ce to 4 minus 15 ba zai yi ba, amma tun da wannan 4 ɗin plus ne, sai mu ce 4 plus 6 muna da 10. To 10 minus 15, muka ce cire babban number a cikin ƙarami ba zai yi ba, amma kana iya cire ƙarami a cikin babba, sai ka saka an saka minus. 4 plus 6 muna da 10, sai mu ce to 15 minus 10 muna da 5, amma tun da babban yana da minus, sai mu dawo da minus ɗinmu gurin. Shi haka ƙa'idar take. Bayan mun gama da nan, za mu ba da wannan gap ɗin, za mu ba da gap, sai mu je mu wannan, sai mu ce muna da 6 minus 3 muna da 3. To plus da minus ɗin dai sun haɗu, muka ce minus ne ke rinjaye. So nan 6 minus 3 muna da 3, to 3 minus 1 kuma muna da 2, sai mu saka 2 ɗin, sai mu kulle bracket ɗinmu. A mai kallo, idan aka baka scalar multiplication mai irin wannan sigar, to shi haka za ka yi ka ansa shi, haka za ka yi ka ansa shi. Wannan hanya ne ɗaya daga cikin hanyoyi. Akwai kuma hanyar da za ka iya yi ba wannan ba. In ka ga dama, ka ɗauki waɗannan biyun ka ɗebe su, in ka gama ɗebewa, ko kuma ka ɗauki wannan da wannan ka tara su, in ka tara su, ka ɗebe wannan su a cikin wannan, duk yadda ka yi zai baka amsa. Amma wannan haɗa shi ne guri ɗaya saboda allo ɗin ya ɗauki rubutu da muke. Da kallo, kana tare da Hausa Maths TV. Kana kallon mu ta YouTube, kai subscribe, ka yi like, ka kuma yi follow ɗin mu ta Facebook. Mai kallo, mun gode.